أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A shi abin da ya shafi wakilci wajen tambayan mafalki, malaman fassara mafalki sun tafi akan ce ya halatta wani ya aiko wani ya tambaya mishi mafalki, sai dai sun sa ka'idodi. Daga cikin ka'idodin shine a yi bayanin wanda an ka zo a tambaya ma mafalki. Wannan ya samo asali ne tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin rayuwar shi. Wasu sahabbai suna wakilta wasu domin su tambayan musu mafalkayen da suka yi, kamar wadda ta faru ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya kasance yana majalisa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin sahabbai suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya shafi mafalkayen da suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara musu. Sai Abdullahi dan Umar ya ce, sai ni sa raina ina roƙon Allah ya sa ni ma in yi mafalki mai kyau wanda zan zo in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ma ya fassara mini kamar wanda yake fassara ma sauran sahabbai. To Abdullahi dan Umar ya kasance yana kwana a masallaci, kuma a lokacin matashi ne, saurayi ne. Sai ya yi mafalkin mala'iku guda biyu sun zo sun kama shi, sun yi sama da shi, sun kai shi sun sa shi cikin wata rijiya, suna ƙoƙarin su sa shi cikin wata rijiya ta wuta. To sai Abdullahi dan Umar ya kama faɗin a'udhu billahi minan nari, a'udhu billahi minan nari. Sai ɗaya daga cikin mala'iku ya zo ya ce mishi, kada ka tadda hankalinka, ba wata matsala ba ce. To lokacin Abdullahi dan Umar ya falka, sai ya zo ya faɗa ma Hafsa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita matsayin yaya take gare shi domin ɗaya Sayyidina Umaru ce. To sai ta tambayan ma Annabi, ta tambayan ma Abdullahi dan Umar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mafalkin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni'imar rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layli. Yace madalla da mutum Abdullahi dan Umar, ma'ana Abdullahi dan Umar mutumin kirki ne, da dai ya kasance yana yin salloli na dare, ma'ana sallah ta nafila. To Abdullahi dan Umar ya ce daga wannan lokaci ne riƙe ni lazimci yin sallah ta dare, ina yin nafilfili na dare don wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To wannan sai malaman fassara mafalki suka ce ya halatta kenan wani ya aiko wani ya tambaya mishi mafalki, domin wannan mafalkin da Hafsa ta tambaya ma Abdullahi dan Umar, da ba a tambayan mafalki da wani sai mutum ya zo ya bayani da kanshi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hafsa ta faɗa mashi Abdullahi dan Umar ya zo da kanshi. Sa'an nan kuma a cikin waɗanda suka shafi manyan malamai a imma, Al'imamu Malik yana tura ɗalibin shi tambayan mishi Al'imamu Shafi'i idan ya yi mafalki. Da wannan ne yake nuna cewa lalle dai ya halatta idan mutum yana so ya aika wani ya tambaya mishi mafalki, amma dai da sharaɗin cewa wanda zai tambaya wa ya yi bayanin ba nashi ba ne, na wane ne, kuma ga matsayin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.